Shekarunmu Ɗaya, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Na bani, ta faɗa tana saurin cika sa, saboda ganin su da ta yi cikin gate ɗin wata islamiyyar mata. Yara da 'yan mata na ta kallon su ana ta ƙus-ƙus. Ki sauko mana. Ba zan sauka ɗin ba. Dama nan za mu zo shi ne. Ta ƙare maganar tana kuma dafa gefen kafaɗarsa ta sauka. Har jakarta yana faɗuwa a ƙasa. Ta taɓa baki ta banka masa harara tana wani shashshan ƙamshi. Kafa mashin ɗin ya yi, ya duƙa ya ɗauki handbag ɗin. Ya matso kusa da ita a nutse ya ce, "Ga shi, Aminatu babbar budurwa tana cika wando da kashi." Ya ƙare maganar yana jan karan hancinta tare da sakin sanyayyen murmushi mai haɗe da dariya, wanda ya yi masifar yi masa kyau da ɗaukar hankalin masu kallon su matuƙa, wanda da yawa na zaton matarsa ce, don tsabar yadda suka dace da juna har wata kama suka ga suna yi musu, musamman da fatar jikinsu ta kasance iri ɗaya. Ahyan kuwa, tsabar yadda baƙin cikinsa ya kashe ta, ƙin magana ta yi, sai dai ido. Jakar ma ta ƙi karɓa. Ganin idan ya biye mata za su kwashi 'yan kallo ko ta ba shi kunya, sai ya damƙe fuska, murya a kausashe ya ce, "Last week na fara yi musu wa'azi duk Wednesday, yanzu ma shi ne zan yi. Za mu je daga can cikin assembly hall nasu, ki zauna inda malamai mata ke zama. Dama na ce maka ina buƙatar jin wa'azin ɗan yaro sa'ata kamar ka? Da kamar su Daurawa ka ce, to zan tsaya sai na." Bata rufe baki ba ya finciki hannunta. Ɗaura fuska ta yi ta ce, "Wai me yasa ba ka tsoron zunubi ne? Ka ga, kana ustaz amma kana riƙe hannun wata? Ni ka cika ni zan bi ka mu je." "Kin san Allah? Na cika ki kika gudu, ranki sai ya fi nawa ɓaci. Yaron da kika kira ni da shi lokaci zai nuna tsakanin ni da ke waye a sama." Yana faɗin hakan ya cika ta, saboda shi ma ba son yawan taɓa mata hannu yake yi ba. Ita ce ke ja saboda gaddamarta. "Ki anshi handbag ɗin." Ya faɗa suna jerawa suka nufi hall ɗin. "Ba zan ansa ba," ta faɗa cikin masifa, saboda ba ƙaramin haushin shi take ji ba. Bai ce komai ba suka shigo cikin hall ɗin. Ya yi sallama. Babu ɗalibai sosai, sai malamai maza guda uku, mata guda biyu. Sosai kowa ke ta kallon su. Wasu na zaton matarsa ce, wasu kuma budurwarsa, wasu kuma ƙanwarsa. Kowa dai da yadda ya ɗauka. Hannu ya ba ma mazan suka yi musabaha. Ita dai ko kallo ba su ishe ta ba. Ta ma kau da kanta tana wani shan ƙamshi. "Zo mu je ki zauna." Bata ce komai ba ta bi shi tana ɓata rai. Sai bayan ta zauna kan wani seat da wata malama ke zaune, sannan ya aza mata handbag saman cinyarta. Ya ɗan sunkuyo dab da ita, murya can ƙasa ya ce, "Meye ne kike ɓata rai?" Faɗuwar gaba ta ji, amma sai ta dake ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Ba kai ba ne?" Bai ce komai ba ya janye ya wuce, saboda ya ga ana ta kallon su. Shi kuwa wajen zamansa ya zauna yana duba wani littafi. Tana jin ana ta doka bell, sai ɗalibai ke ta shigowa suna wucewa. Wasu sun sha makeup suna ta iya yi da zama daga seat na gaba, ko don su burge sa. Ahyan dai duk tana lura da taɓe baki. A ranta tana fatan Allah ya sa ta samu aiki da wuri gidan TV ko gidan rediyo. Kasancewar Mass Com ta karanta, tana so insha Allah ta dinga wayar ma da 'yan matanmu kai akan yadda suke nuna son maza zahiri a ransu, ba aji ko kunyar da aka san 'ya mace da ita. Cak tunaninta ya tsaya sakamakon sautin sanyayyen muryarsa da ta karaɗe ilahirin cikin hall ɗin. Yana magana. Wasu ba sauraron sallamarsa da addu'ar da yake jerowa suke yi ba. Suna dai kallonsa ne da jin daɗin muryar. Wasu na yaba wankansa na yau. Shi dai bai san suna yi ba. A nutse ya ɗauko maudu'in tsafta.
Menene ita kanta tsaftar? Ya kuma ake yin ta? Meye amfaninta? Yana so mutum guda ya tashi ya masa bayani. Kusan budurwa sama da 20 suka ɗaga hannuwansu. Tsabar takaici, kamar Ahyan ta kai musu duka, haka ta ji. Sai dai ta fahimci wasunsu akwai yarinta. Da wuya ka samu wacce ta yi sama da shekara 20 a cikinsu. Wata yarinya da ke gaba ya nuna. Cikin jin daɗi ta miƙe tsaye tana farda ido ta fara bayani kamar haka. Tsafta wani abu ce da kowane mutum ya kamata ya yi. Ya kamata kowa ya kula da tsaftace jiki da muhalli. Alamar ta zauna ya mata. A nutse, fuska babu yabo babu fallasa ya ce, "Waye za ya min cikakken bayani?" A mamakinsa, Ahyan ta ɗaga hannu. Da ya dake sai da murmushi ya suɓuce masa, sai ya nuna ta. Sai da ta zabga masa harara kafin ta miƙe tsaye. A hankali ta fara da sallama kafin a nutse ta ce, "Menene tsafta? Tsafta wani abu ce mai matuƙar mahimmanci ga rayuwar ɗan adam. Tsafta tana daga cikin imani. Ba tsaftar jiki kawai ba ce tsafta. Akwai tsaftar zuciya, akwai ta abinci da ta tufafi, akwai kuma ta muhalli. Yana da kyau mutum musulmi ya tsaftace zuciyarsa yayin mu'amalarsa ta yau da kullum tsakaninsa da mutane. Sannan mu mata, ya fi kyau a ce mu ne muka fi kowa tsafta. Ita kanta ibadar da muke yi dole sai da tsafta a cikinta. A yanzun haka ana yawan samun matsala ga rayuwar wasu matan aure ko 'yan mata da ƙazanta ke taka rawar gani ga rayuwarsu. A matsayinki na mace kamila, mumina, akwai ci baya ɗa namiji ya kalle ki ya miki ƙorafin tsafta. More especially mu mata, za ki ga mace tas a waje kafin ta yi aure, amma da zarar ta yi aure shi kenan za ta koma wata iri, ba gayu ba, kuma ba ƙamshi, jiki na tsami. A taƙaice, tsafta dai ita ce ginshiƙin rayuwar ɗan adam, ko don saboda kiyaye lafiyar jikinmu." Iya nan Dr. Darma da ya tsare ta da ido ta cikin black glass nasa, ya mata alamar ta dakata. Yana lura gaba ɗaya kowa ita yake kallo, musamman malaman maza. Malam Tasi'u da tunda ya ganta ya tsare ta da ido yana sauraron zazzaƙan muryarta, har lumshe ido yake yi. Ya miƙe tsaye yana faɗin, "Jamilun jidda, shukuran, barakallahu fiki." Gaba ɗaya hall ɗin tafi ake mata. Darma ya yi mata alamar jinjina da hannu. Ta ɗauke kanta ta zauna. Ustaz Dr. Nura Darma ya ɗora daga inda ta tsaya, musamman kan matan da a yanzu suke ƙoƙarin yin aure. Ya fara nuna illar rashin tsaftar jiki. Hakan ya sa wasu matan ke ƙin samun kulawa daga mazajensu. Ita dai Ahyan yamutsa fuska ta yi, a ranta tana gulmar wai Dr. Darma bai da kunya. Ƙarfe 6 na yamma daidai ya yi addu'a da ba da haƙurin rashin tambayoyin da bai amsa ba. Bayan an shafa addu'a, Malam Tasi'u ya miƙe tsaye yana faɗin, "Alhamdulillah, muna godiya da wannan gudunmawa da sabuwar malamarmu ta ba da. Duk da ba mu san sunan malamar ba. Hukumar makaranta na mata godiya da karramawa. Ga wannan, in ji hukumar makaranta a bata, Allah ya saka da alkhairinsa," ya faɗa yana ɗago wani abu cikin leda baƙa, kafin ya nufi inda Ahyan ke zaune. Yamutsa fuska ta yi, saboda lokaci guda ta ji mutumin na ba ta haushi, sai wani kallonta yake yi. Sai dai kafin ya iso wajenta, Dr. Darma ya tare numfashinsa wajen faɗin, "Za ka iya badawa sai na bata," ya faɗa fuska babu walwala. Malam Tasi'u na murmushi ya ce, "To shi kenan. Ke malama, muna kuma gayyatar ki zuwa sati na gaba." Kanta kawai ta gyaɗa masa, ba ta yi magana ba. Ta yi zaune ba ta da niyyar tashi. Har sai da Dr. Darma ya iso gefenta, cike da isa ya ce, "Kina jiran na ce ki zo ne?" Banza ta yi masa ta miƙe tsaye, ta rataye handbag nata gefen kafaɗarta.
Tana lura waɗanda ba su ida fita daga cikin hall ɗin ba suna ta kallon su suna ƙus-ƙus. Bata tsaya jiransa ba ta yi gaba a nutse kamar bata son taka ƙasa. Darma ya ɗage kafaɗa irin ko a jikinsa ɗin nan, ya biyo bayanta yana amsa waya. Sai dai har ya taddo ta ya wuce ta, tana tafiyar tata ta ƙasaita. A mamakinsa ya ga za ta fita daga cikin gate ɗin makarantar. Bai tanka ta ba, ya ja mashin ɗin ya iso gefenta suka jera ta yadda ba zai wuce ta ba. Ya ce, "Wai me yasa kin fi son mu dinga raba hali ko ina muna rigima ne? Yanzu ma sai na ce ki hau? Ko kuwa wajen Malam Tasi'un za ki je ya maida ki gida ne?" Kallon ban gane ba ta jiyo ta yi masa. Sai ya taɓe baki ya sha gabanta cikin shan mur. Yana faɗin, "Wallahi muddin baki hau muka tafi ba, ba zan bayar da wayar ba." Ya faɗa in serious tone. Bata yi magana ba, ranta a dagule ta hau mashin ɗin. Bata ce komai ba. "Malam Nura, please, idan ba damuwa, sa mun contact naka." Ya ji muryar Malam Tasi'u gefensu. Ya ɗauki kusan saƙon 5 kafin ya ce, "Ina da contact naka, zan kira ka." Daga haka ya ja mashin ɗin yana jin yana ce musu, "Allah ya tsare," amma ya yi masa banza. Ita dai Ahyan tsaki ta ja a zuciyarta, saboda haka nan ta ji haushin mutumin. In har ma cewa zai yi yana son ta, wallahi ya gama da ita. Babban mutum haka har da furfura? Ta tabbatar ko da su Abba sun girme sa ba da wani abu ba. Tana wannan tunanin ta lura da mai aya da cikui gefen titi. Kasancewar gudun ba sosai yake yi ba. "Bro, ka ga mai aya can, ka tsaya na baka kuɗin ka siyo min." Banza ya mata kamar ma ba da shi take magana ba. Sai dai bata ce komai ba, amma ranta ya ɓace matuƙa. Ita ba shi ne zai siya mata ba, ita za ta siya. Balle ya yi mata wani gadara. Ta fi ƙarfin roƙar ɗa namiji. Da wannan tunanin suka iso gida. Bai shiga ciki ba, daga bakin gate ya ja ya tsaya bai yi magana ba. Ita ma bata ce masa komai ba, ta sauka ta wuce cikin gidan. Bayan sallar magrib, tana zaune ɗakin Mami ta gama sallah. Ranta babu daɗi, saboda har lokacin bai kawo mata wayarta ba. Sai dai ta sha alwashin komai rintsi ba za ta ce ya bata ba. Za ta zuba masa idanunta ne ta ga iya gudun ruwansa. Tana wannan tunanin ta ji an turo ƙofar ɗakin. Kanta ta ɗago ta kalli ƙofar, suka haɗa ido da shi. Ƙirjinta ya buga, ta wani haɗa rai, kallo bai ishe ta ba, ta ɗauke kanta. Saboda ta lura shi ma sai wani cika da batsewa yake yi. "Tashi ki amshi wayarki," ya faɗa yana miƙo mata haɗi da ledar hannunsa. Kamar tana jira, ta fara masa masifa da cewa, "Ba na so, ka je ka salwantar da ita kamar yadda ka ce ɗin. Na rasa me yasa idan ba ka ƙuntata wa rayuwata, ka ɓata min rai ba, ba ka jin daɗi." Bai yi magana ba, ya matsa ya ijiye mata gefen inda take zaune. "Ba na so na ce," ta faɗa tana tura ledar ta ɗauki wayarta. Sai lokacin ta lura da ledar ta zame, tana iya hango aya da dabino da cikui da ke ciki. Cikin daka tsawa ya ce, "Za ki ɗauka ki yi amfani da shi ko kuwa sai ranki ya ɓaci?" "Sai me idan ran nawa ya ɓaci? Sabida na ce ka tsaya na baka kuɗi ka siyo min, ba banza da ni ka yi ba? Sai yanzu da ta fita a raina za ka kawo min? To ba na so, ka ɗauki abinka mana." Sai kuma ta fashe da kuka. "Sharri za ki min? Mami ta zo ta ga kina kuka ko?" Ta yi masa banza, sai ya ja tsaki ya fita daga cikin ɗakin. A daidai lokacin babbar wayarsa ta yi ringing. Tsaki ya ja saboda ganin Malam Tasi'u ne. Bai san gidan uban wa ya samu lambar nasa ba. Duk da shi ma bai da contact nashi. To ɗazun ya turo masa saƙo da cewa don Allah zai kira shi ya ɗauka. Shi ya sa ya gane shi ne. Har ta tsinke bai ɗaga ba. Sai da wani kiran ya kuma shigowa sannan ya ɗaga.
Bayan ya iso bakin gate, lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar isha'i. A daƙile ya amsa sallamarsa daga ɗayan ɓangaren. Malam Tasi'u ya ce, "Don Allah Malam Nura, zan ɗan tambaye ka in ba damuwa."